وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Laraba, 28 ga watan 1, hijiran manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda idan ya tabbata yau muna 23 ga watan 7, miladiya ta aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da Masjid Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take babban birnin Lafiya a wajen jihar Nasarawa, Najeriya. Kamar yadda muka saba tafsiri duk Laraban ƙarshen wata, wanda wannan Laraba shine na ƙarshen watan ɗaya na Musulunci. A watan da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya na 91 cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, wanda insha Allah za mu tashi aya na 92. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya hana mu faɗin abin da ya saba da karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na malaka ja'akum Musa.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل.
Na'am.
ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Na'am.
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati. Haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da dalilai wanda yake a fili. Allah subhanahu wata'ala ya ce summa taqastum al-ijla min ba'dihi. Sannan kuka bauta ma dan mariki bayan Annabi Musa alaihi salam ya je ganawa da Allah subhanahu wata'ala, wa antum zalimun. Alhali kuna masu zaluntan kawukan kocin kin bin umarnin Allah subhanahu wata'ala na ku bauta masa shi kadai ba tare da ku haɗa shi da kowa ba. A wani ayan Allah subhanahu wata'ala ce allazina atainahumul kitaba, su Yahudawa su ne wa'inda muka ba su littafi, ya arifunahu, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kama ya arifuna abana'ahum, fiye da yadda suka san ƴaƴansu. A wani ayan Allah subhanahu wata'ala ya ce qul falima taqtuluna anbiya Allah min qabl, yaya za ku, don me yasa za ku kashe annabawan Allah idan dai ku masu bin gaskiya ne kafin Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuntum mu'minin, in kun kasance maganganun da kuke faɗi cewa ku ne kuke kan addinin Musulunci, ku ne kuke kan abin da yake daidai, to don me yasa da ku kashe Wa'innan annabawan sun faɗa mu gaskiya. Malam Ibn Kasir ya ce wala qad ja'akum Musa bil bayyinat, ay bil ayati al wadihati wad dalail al qati'atu ala annahu rasulullah. Da faɗin Allah subhanahu wataala wala qad ja'akum Musa bil bayyinat, hakika Annabi Musa ya zo muku da ayoyi wanda suke a fili da dalilai wanda yake yanke shakkan mai shakka ala annahu rasulullah, akan cewa Annabi Musa alaihi salam manzo ne daga gurin Allah subhanahu wataala, wa annahu la ilaha illallah, sannan ba wani wanda ya cancanci abota masa da gaskiya sai Allah. Kamar yadda muka sani, kowane annabi Allah yakan aiko shi ne zuwa ga al'umman da Allah subhanahu wataala ya tura zuwa gare shi. Allah da ya tura Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya. Inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat. Ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa bashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Ya ku banu Isra'il, jikoki ko ‘ya'yan Annabi Yaqub, bawan Allah nan nagari, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku, kuma ina mai gaskata. Inni musaddiqan ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, sannan ni na mai gaskata littafin da ya gabace ni, shine at-taura, sannan ina muku albishi da wani manzon da zai zo gaba mai suna Ahmad. Lokacin da manzon Allah ya mici Allah ya tabbata gare shi ya zo, falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Lokacin da manzon Allah ya zo musu da dalilai da hujjoji da mu'ujizozi, suka ce wannan sihiri ne a fili. Allah subhanahu wata'ala ya ce bil bayyinati, malam bin kasance ayil bil ayati al wadiyati wad dalati al qati'ati ala annahu rasulullah wa annahu la ilaha illa Allah. Wal bayyinat, dalilan da suke a filin, hiya quban, shine ruwa, wal jarad da fari, wal qumal da ƙwarƙwata, wadda fabi'a da kuma da kwaɗi, waddam da kuma jini, wa al'asa da sanda, wal yadi da hannun Annabi Musa alaihi salam wannan ya sa hammatansa sai ya ce bayyana, da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya raba musu kogi, Annabi Musa da sabon suka bi, Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da su. Duk wa'annan ayoyi ne wanda yake gwada, ko mu'jizozi ne wanda yake gwada Annabi Musa annabi ne, manzo ne, Allah ne ya aiko shi. Allah subhanahu wataala ce summa takastumul ijla, ay ma'budan min dunillah fi zamani Musa wa ayati. Sai suka bauta ma dan maraki kuma bayan Allah a zamanin Annabi Musa, duk da ayoyin da Annabi Musa ya zo yi. Wa qawluhu, Malam Ibn Kasir ya ce da faɗin sa min ba'dihi, ay min ba'di ma zahaba anku ila turi munajatillah, bayan Annabi Musa alaihi salam ya tafi ganawa da Allah, sai kuka bauta ma dan maraki, wa antum zalimun, ai wa antum zalimuna fi hadha sani'i alladhi sana'atumuhu, game da wannan mummunan aikin da kuka aikata, min ibadatukum al-ijl, yana kuka bauta ma dan maraki, wa antum ta'lamun, alhali kun sani, annahu la ilaha illallah, ba wani wanda ya cancanci abota masa da gaskiya sai Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce walamma suqita fi aidihim warau annahum qad dallu qalu in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna min al-khasirin. Na'am. Wa idh akasna
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Na'am.
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wataala ce wa idza qadna mithaqakum, haqiqa mun riƙe alƙawari da ku, wa rafa'ana fawqakum at-tura, sannan muka daga dutse, babban dutsen nan a saman ku, muka ce huzuma atina kun bi quwwa, ku riƙe abin da muka ba ku na hukunce hukunce na cikin attaura da ƙarfi, bi jiddin wa ijtihadin. Sannan wasma'u, ku ji abin da Annabi Musa ya faɗa muku ku aikata, ba ji zalla ba. Ƙalu, suka ce sami'na, mun ji, wa asaina, kuma mun ki. Yayi mutum da ya ji ya ce kuma ya ƙi, shine ya ji ya ƙi aiki da shi. Annabi Musa ya ce masa ya aikata kaza, ya ƙi aikatawa, duk da ya ji amma kuma ya ƙi. Amma a yau ne a ce manzon Allah ya ce kaza, ka ji, amma a lisanil hal ka ki aikatawa, ka ƙi bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ɗaya ne da ka ce ka ƙi. Allah subhanahu wataala ce wa ushribu fi qulubihim al-ijl. Lokacin da suka ji abin da Annabi Musa ya faɗa musu suka ki aiki, Allah subhanahu wataala sai ya sanya musu son bautan ɗan maraƙi bi kufurihim, saboda kafircin da suka dinga aikata mu Annabi Musa alaihi salam. Allah ce qul bi sama ya amurkum bi imanukum, kai tir da irin yanda imanin ku yake umurtan ku ku saba ma Annabi Musa alaihi salam. Allah subhanahu wataala ce in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani da gaskiya. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Sannan Yahudawa suna yin alfaharin cewa ai aljanna ma nasu ne, ba wani wanda ne shiga aljanna sai su, saboda suna gani ga irin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu da su da kakanninsu a zamanin annabawa da suka gabata. Hasali ma annabawa gaba ɗaya mafiya yawansu, ko ka ce gaba ɗayansu, dukkansu sun fito ne daga tsutsan Banu Isra'il, shine Annabi Yaqub alaihi salam. Sai manzon Allah sai ya mici Allah tabbata gare shi kadai. To suna alfaharin cewa ai aljanna ma nasu ne. Allah subhanahu wataala ce kul, ka ce musu in kana lakum ad-darul akhirati inda Allah khalisatun min dunin nas. Idan aljannan su suka cancanci Allah ya sanya su aljannan banda sauran mutane, Allah ya ce ka ce musu fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. To su yi burin mutuwa in sun cancanci zauna aljanna, in magana da suke faɗi gaskiya ne. Ka san shi bai hude yana ma alfaharin cewa duk wani wanda yake duniya kamar an halicce shi ne don yi masa wahala. Aljanna ma sun ce an tare da musu ne. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce musu idan aljannan nasu ne su kadai banda sauran mutane, to su yi burin mutuwa. Ko ga kamar an kira zuwa ga mubahala kenan. Manzo Allah ce inda ko sun yi burin mutuwan nan su ce ya aljannan nasu ne, in ba haka ba ne su mutu, wallahi manzo Allah ce duk da sun mutu. Allah subhanahu wataala ce in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ne a cikin maganganun. Malam Ibn Kasir ya ce qala Muhammad bin Ishaq haddathani Muhammad bin Abi Muhammad an Ikrama aw Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas yaqulu Allah li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗi ma annabinsa tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, ko ka ce musu in kana lakum darul akhirati inda Allah khalisatan min dunin nas, ka ce musu idan aljanna naku ne ku kadai banda sauran mutane, wa tamannawul mauta in kuntum sadiqin. Ku yi burin mutuwa, ku yi burin ku mutu ku je ku shiga aljanna in magana da kuke faɗin gaskiya ne. Ay ud'u bil mauti ala ayyil fariqaini akzab. A ga da mu da ku nan bangarori guda biyu nan wa su wane ne masu ƙarya? Fa abu zalika ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ki su yi wannan burin mutuwa din wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ki su roki Allah ya kashe su. Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah walan yatamannahu abadan.
Bima qaddamat aydihim. Ba za su taɓa roƙon Allah Allah ya kashe su ba har abada. Allah ya ce bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ya gabatar musu na sabon Allah da kashe annabawa da yawa. Sun kashe annabawa, Yahudawa sun kashe annabawa da yawa. Kuma har yau ɗin nan duk wani malamin da zaka ji mafiya yawa an kashe shi, zaka samu in ka bincika akwai makirci na Yahudawa. Domin su Yahudawa idan duniya yana zaune lafiya ƙalau, to su hankalinsu a tashe yake. Sai sa duk rigingimun da kaga yake faruwa a duniyar musulunci ko a duniya, zaka samu Yahudawa ne suke haɗa wannan kitsan munafurci din. Ai da ni da ku shaida ne a shekarun baya, shekara 40 baya, da ka ga muna zaune da abokan zaman mu Kiristoci lafiya ƙalau. Amma tunda Yahudawa suka haɗa tsakaninmu, da ga ba zaman lafiya. Ba zaman lafiya. Yahudawan nan maƙiyanmu ne, maƙiyan Kiristoci ne. Domin su ne suka yi burin su kashe Annabi Isa alaihi salam. Wannan Nasara suna cewa nasu ne. Mu ma su suka yi burin su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe da mu da Kiristoci, Yahudawan nan maƙiyanmu ne. To me yasa da su rinka haɗa mu har mu kuma yadda muna zubar da jinin junanmu? Ai ya kamata a ce da mu da su Kiristoci abokan zaman mu misali, abin da yake faruwa da Yahudawa, ai da mu da su ya mimunna. Saboda su suka yi burin su kashe Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa yana cikin masallaci, sai suka zo suna neman Annabi Isa alaihi salam, da suka kewaye masallacin akan da su kashe Annabi Isa alaihi salam. Sai Annabi Isa da ya fahimci haka, Allah kuma ya faɗa masa ne ɗaukaka shi zuwa gare shi. Sai Allah ya umarci Annabi Isa cewa ya ce a cikin almajiran sannan, wane ne da ya zo roƙi Allah ya zama kamana kaman shi? Allah subhanahu wataala ya ɗaga ni zuwa gare shi kuma kashe shi ya je aljanna. Sai wani matashi ya ɗaga hannun shi. Sai Annabi Isa ya ce a ban da kai. Sai duka dattijan da suke cikin masallaci din babu wani wanda ya ɗaga hannun shi. Sai Annabi Isa ya sake maimaita magana. Sai wannan matashin da ya sake ɗaga hannu, sai Annabi Isa ya kira shi wannan matashin. Sai Annabi Isa ya addu'a. Da Annabi Isa ya roki Allah ya addu'a, sai wannan matashin sai ya zama kamansa ɗaya da Annabi Isa alaihi salam. Almajiran suna gani sai cikin masallacin sai ya buɗe. Allah subhanahu wataala sai ya ɗaga Annabi Isa. Tun suna ganin Annabi Isa suka zo ba su ganin Annabi Isa. Can da wani lokaci sai wa'innan wanda suka kewaye masallacin suka shigo, suka zo suka samu wannan matashi din sai suka kashe shi. Sun yi tsammanin Annabi Isa ne suka kashe. Bayan sun kashe wannan matashi, suka kashe sauran wa'innan dattijai almajiran Annabi Isa alaihi salam gaba ɗaya. Sai ko musu ya haɗa tsakanin sai ce ai ba su kashe ba, suna ce su suka kashe. Allah ya ce wa ma kataluhu, ba su kashe Annabi Isa ba alaihi salam. Wa ma salabuhu, ba tsira Annabi Isa ba, ba a yi quantifying ɗin shi ba, ba a tsire shi ba. Walakin shubbiha lahu, Allah ya canza Annabi Isa da wani mai kama da Annabi Isa suka kashe wannan mutumin. Allah subhanahu wataala ya daga ya zuwa gare sannan Annabi Isa kuma dai dan Allah ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bi qabla mauti wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Annabi Isa alaihi salam da ya dawo da nassin ayan Alqur'ani da Allah ce wa in min ahlil kitabi, in Annabi Isa ya dawo, tun da a ayan farko din Allah ya ce ba a kashe shi ba, ba a tsire shi ba, an canza wani ne mai kama da Annabi Isa. Allah ya daga Annabi Isa, barafa'ahu Allahu ilaihi, ko Allah ya daga Annabi Isa ne zuwa gare shi. Sai a gaba Allah subhanahu wataala ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bi qabla mauti wa yawmal qiyamati yakunu alaykum shahida. Babu wani ahlil kitabi face ya yi imani da Annabi Isa alaihi salam, ba Yahude ne ko ba Nasare. A ina zai imani da shi? Ce Ibnu Kasir ya ce a ina zai imani da shi bayan Allah ya daga zuwa gare shi? Ibnu Kasir ya ce wannan dalili ne cewa Annabi Isa zai dawo, saboda a duniya ne za su imani da shi.
Manzon Allah kuma ya tabbatar cikin hadisi ingantacce cewa Annabi Isa, mala'iku da su sauƙi Annabi Isa a garin Damascus Sham, a wani masallaci mai faran hasumiya. In sun sauke shi, gashin kansa zai zama yana walƙiya kamar mutum ya shiga yayi wanka, ya fito kamar ruwa na ɗigo a jikin shi. Manzo Allah ce ba wanda zai nufa, zai zo da wani abu a hannunsa, babu wanda zai nufa ya kashe shi Dujal. Dujal yana jin ƙanshi Annabi Isa zai rinka gudu. Wannan aya yana tabbatar da cewa ne Yahudawa maƙiyin Kiristoci ne, maƙiyin musulmai ne. Saboda mu'amala ma da yake tsakaninmu da Kiristoci mu'amala ne mai kyau. Sai ya sa manzo Allah ya mace Allah tabbata gare shi, ina ya fara tura sabon sa hijira? Habasha. Manzo Allah ya ce akwai wani Kirista mai adalci, ku je wajensa. Kaga wanda yana gwada maka tun kafin a yi hijira ma zuwa Madina, hijira zuwa ga ina ka fara yi? Garin Habasha, garin da Kirista ne a lokacin yake jagoranci. Ashe idan abokan zaman mu Kiristoci sun bayyana, su ba abokan faɗa mu ba ne, a'a, mu zauna ne lafiya. Allah subhanahu wataala ma cikin littafin ya ce la ikraha fid dini, ba dole ba ne wanda ba musulmi bai zai addinin musulunci, in ya ga ya masa ya zo ya yi. Sai yasa in kaga an ce maka ga wani musulmi ya zagi wani wanda ba musulmi ba, to ya kamata Kiristoci su fahimta ba karantarwar addinin musulunci ba ne. In ka samu wani musulmi ya aikata abin da bai dace ba wani wanda ba musulmi ba, to ba karantarwar addinin musulunci ba ne, a'a, wannan karantarwar kansa ne. Kamar yadda a yau inda zaka samu wani Kirista ya je ya sha giya ko ya yi zina, ai ba za ka ce karantarwar Injila ba ne, ba za ka ce karantarwar Bible ba ne. In ka ce karantarwar Bible ne, ba ka yi adalci ma littafin da Allah ya sauka ba, shine Injila. Ya kamata ƴan uwanmu abokan zaman mu Kiristoci su fahimci haka. Allah subhanahu wataala ya ce walan yatamannahu abadan, su Yahudawa ba za su taɓa burin su mutu ba. Allah subhanahu wataala ce bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ya gabatar musu na wajen kashe bayin Allah da aikata abubuwan da bai dace ba. Allah ya ce wallahu alimun bizzalimin. Allah subhanahu wataala masani ne game da Yahudawa azzalimai da suke aikatawa. A wani ayan Allah subhanahu wataala ce qul ya ayyuhal ladina hadu, ka ce musu ya ku wanda kuka ce ku Yahudawa ne, in antum annakum awliya lillah, in kuna riyawan cewa ku waliyai ne, ku masoya Allah ne na gaskiya, ku bayin Allah ne na gaskiya, min dunin nasi, kuma bayan sauran mutanen duniya. Allah ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku yi burin mutuwa in maganar da kuke faɗi gaskiya ne. Allah subhanahu wataala ce wala yatamannahu, a lokacin da suka yi burin, a lokacin da suka ce su waliyai ne, Allah subhanahu wataala ce ba za su yi burin mutuwan ba, saboda lan da la akwai bambanci. Lan har abada kenan, ai yanzu da har tashin alƙiyama ba za su yi buri ba, la kuma a wannan lokacin. Allah subhanahu wataala ce wala yatamannahu abadan, har abada ba za su yi burin mutuwan bai ma kaddama aidihim, saboda abin da hannayensu ya gabatar. Wallahu alimun bizalimin. Allah subhanahu wataala ya ce shi masani da ga Yahudawa azzalimai. Allah ce kul, ka ce musu innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwan da kuke gudu masa, ba wanda ya so ba ba wanda ya kai ba Yahude son rayuwa, ba wanda ya kai ba Yahude son jin daɗi, don shi dan tamori ne. Allah subhanahu wataala ya ce fa innahu mulaqikum, mutuwan za ku haɗu da shi. Shi mutuwa ba yana bin mutum ba ne, sai ka gama gudun ka sai ka je ga mutuwa a gaban ka. Allah subhanahu wataala ya ce summa turadduna ila alimul ghaibi wash shahada, sannan a maida ku zuwa wajen wanda ya san abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah sai ya ba ku labarin abin da kuka aikata a duniya na wajen kashe bayin Allah, na wajen aikata abubuwan da bai dace ba. Na'am.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Na'am.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر، والله بصير بما يعملون.
Allah subhanahu wata'ala ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Da aka samu Yahudawa suna tsananin son rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min alladhina ashraku, fiye da mushrikai wanda ba Yahudawa ba. Wasu malaman sai suka ce wa min allazina ashraku, haka ma mushrikai su ma suna son burin rayuwa. Allah subhanahu wataala ce ya waddu ahaduhum, ɗaya daga cikin su ma dai yi burin law yu'ammaru alf sanatin, ina da a rayar da shi shekara 1000. Allah subhanahu wataala ce wa ma huwa bi muzazi min al'azabi ay yu'ammar, ko ya shekara 1000 din in ya mutu shekara dubunsa ba zai sa a nisantar da shi daga azaban Allah subhanahu wataala don Allah ya rayar da shi shekara 1000 ba. Wallahu basirin bima ya'malun. Allah subhanahu wataala yana kallo, masani ne game da abin da suke aikatawa. Sai yasa wani mai hikima ya ce walau isha alfan summa alfaini ba'dahuma wala budda yawman tasiru ila kabari. Inda zaka shekara 1000 a ƙara maka 2000, ba makawa wata rana kana nan a cikin kabari. Sai za a matsayinka na mai imani kai iya bakin ƙoƙari wajen aikata abin da ya dace. Inda akwai wanda da a dawwamar da shi a duniya, a ce da a dawwamar da mutum ɗaya a duniya ya dawwama shine gata. Da manzon Allah tsira miki Allah tabbata gare shi ne wanda zai dawwama. Amma tun manzon Allah ma yana raye, Allah subhanahu wataala ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai ya rasulullahi da ka rasu, su ma za su rasu. Sannan makomansu gaba ɗaya yana gurin da kai da su ɗin gaba ɗaya yana gurin mu. Sai sa mai hankali dai iya bakin ƙoƙari wajen yin aikin da ya dace. Mara hankali ne shi damuwarsa ina ka je duniya, ina ka fito duniya, me tunaninka duniya. Sai sa manzo Allah ma ce ta is abdud dinar, bawan dukiya Allah ya tsine masa, yayi asara. Shi damuwarsa ina zai tara kuɗi kawai. Eh, shi ne shi ya ɗauki rayuwa, in kana da kuɗi shi ne da ka yi rayuwa cikin jin daɗi, in baka da kuɗi da ka yi rayuwa cikin rashin jin daɗi. Shi bai ɗauka cewa rayuwa da addini shi na rayuwar jin daɗi ba. Mu duba mu ga a ƙasar nan babu irin gawan da ba mu gani ba. Eh, mun ga gawan malami, mun ga gawan mai kuɗi, mun ga gawan mai mulki, kai mun ga gawan ma wanda yake kan mulki ya rasu. Gwamna ne, mun ga gawan shi. Mun ga gawan wanda an mun yi bayi zaɓe ne, Najeriya ranar Litinin ne a yi announcing ɗin zaɓen ya rasu ranar Lahadi. Ai kwana-kwanan nan ma mun yi rashin wani tsohon shugaban ƙasa ko? Wanda bai taɓa tunanin a wannan lokacin da ya rasu ba. A'a, duk irin wannan rasuwa ya kamata ya zama na wa'azi ne. Sai sa manzon Allah ce mai hankali shine wanda yake hisabi ma kansa. Kullum za ka rinƙa lissafa cewa yanzu rayuwa na da na kai shekara kaza menene wanda idan mutuwa ya zo ya same ni ina cin rizkan Allah da cikin da jikansa da rahamarsa zai sa ni a aljanna. Amma da dama za ka ga wani ya kai shekara 50, 60, ka iya samun karatun Alkur'ani ma bai iya ba. Rayuwarsa gaba ɗaya ya tafi ne a neman kuɗi. Rayuwarsa gaba ɗaya ya tafi ne a medan ci medan tara ma 'ya'yana. Mai hankali shine wanda kullum yake hisabi ma kansa, yana aiki domin abin da zai biyo bayan mutuwa. Akwai abin da zai biyo bayan mutuwa. Na farko shine bayan karɓi rayuwanka an sa ka a kabari, akwai tambaya. Akwai tambaya. Tambaya ne guda uku, ba da huɗu, ba kuma satan ansa ɗin da za a zo a ce ya wani idza ja'aka malakani kaza kaza. A'a, ba satan ansa. A'a, kawai in ka yi mai kyau ka ga mai kyau. Eh, in ka aikata mai kyau a rayuwarka ka iya amsawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan munafiki ne ba ma zai yi amsa ba, an ce masa mara ba sai ce ha ha ha, wa ma dinuka sai ce ha, ba zai yi amsawa ba.
To da haka bi iya bakin ƙoƙari wajen yin aiki mai kyau. Allah subhanahu wataala ya ce wallahu basirin bima ya'malun. Allah subhanahu wataala masani ne, yana ganin abin da suke aikata. Na'am.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك.
Na'am.
فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am. Na'am.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال
Na'am.
وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce, ƙul ka ce musu man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance maƙiyin Allah, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance maƙiyin mala'ika Jibrilu ne, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Mala'ika Jibrilu zai zo da wa'ayi ya tabbatar da shi a cikin zuciyanka da izinin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, sannan Alqur'ani yana gaskata littafin da ya gabace shi na Attaura da Injila. Allah ce wa hudan, Alqur'ani shiriya ne, wa bushra, sannan Alqur'ani albishir ne lil mu'minina wa mu'minai. Allah subhanahu wataala ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance maƙiyin Allah ne, wa mala'ikatihi, maƙiyin mala'iku ne, wa rusulihi, maƙiyin manzannin Allah ne, wa Jibrila, sannan maƙiyin mala'ika Jibrila ne, wa Mikala, sannan maƙiyin mala'ika Mikala ne, fa inna Allah aduwwan lil kafirin. Allah subhanahu wata'ala maƙiyi ne ga kafirai. Jama'a ne daga cikin Yahudawa suka zo suka samu manzon Allah, sai mici Allah tabbata gare shi, suka ce idan kai manzo ne, Allah ne ya aiko ka, muna da wani tambayoyi guda huɗu, in ka amsa mana wa'innan tambayoyin to da mu yadda kai manzo ne. Manzo Allah ce in na amsa muku da ku yadda? Suka ce Allahumma na'am, da mu yadda. Sai suka ce ka ba mu labarin wani abinci ne wanda Isra'ila ya Annabi Yaqub kenan ya haramta ma kansa tun kafin a saukar da Attaura. Sannan ka ba mu labarin cewa yaya ne maniyin mace da maniyin namiji yake kasancewa, yaya ake samun ɗa namiji da ya mace. Sannan ka ba mu labarin annabin nan ummiyin na in yana bacci. Suka ce sannan ka ba mu labarin wane ne wanda yake jibintansa wajen zuwa da wahayi. Sai manzo Allah ce in na ba ku amsa wa'innan za ku yarda ni manzo ne daga Allah, da ku yi imani da ni, za ku bi ni? Suka ce Allahumma na'am, eh. Sai manzo Allah ya ce Allah tabbata gare shi ya ce annabi Yaqub yayi wani rashin lafiya ne, yayi alƙawari ma Allah idan Allah ya warkar da shi to zai bar cin naman raƙumi da nonon raƙumi. Daman abincin da ya fi so shine naman raƙumi da nonon raƙumi. Sai Allah ya warkar da suka ce eh, lalle ka faɗi gaskiya. Sai manzon Allah ya ce Allah ya tabbata gare shi ya ce mani din namiji yana da kauri, fari ne, kuma mani din mace siriri ne, ba mai kauri ba, yalo ne. Sannan idan namiji yana saduwa da iyalinsa, in ya fara kawo maniyi, in Allah ya kaddara a wannan aihuwan da a samu ɗa, to ɗan zai yi kama da babansa ko ɓangaren ƴan uwan babansa. Sannan idan mace ne ta fara yin inzali, to idan Allah ya kaddara haihuwa a wannan saduwa ɗin, to da a samu ɗan zai fi kama da mamansa ko ɓangaren mahaifiyarsa. Suka ce ka faɗa mana gaskiya. Suka ce lalle gaskiya ka faɗi. Sai ce musu to annabi in yana bacci, annabi ummiyin in yana bacci idanuwansa ba su bacci, idan idanuwansa suna bacci zuciyarsa ba ya bacci. Suka ce lalle haka ne. Sai ya ce to Wanda Allah yake aiko shi da wa'ayi ba ma ni ba, dukkan manzanni gaba ɗaya, shine mala'ika Jibril. Suka ce to a nan kan damu rabu, mala'ika Jibril maƙiyanmu ne, ina ba ka ce wani mala'ika ne? Allah subhanahu wata'ala sai ya ce kul, ka ce musu, man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya kasance maƙiyin mala'ika Jibril ne, wa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Mala'ika Jibril Allah zai aiko shi ya saukar maka da wahayi, ya tabbatar da shi a cikin zuciyarka da izinin Allah. Musaddiqan, sannan alqur'ani mai gaskatawa ne lima bai da yadayhi, littafan da suka gabace shi, sannan wa hudan, alqur'ani shiriya ne, wa bushra lil mu'minin, sannan albishin ne ga mu'mine da suka bi Allah da aljanna. Kun ga inda da a fassara aya haka kawai ba a bari sababin nuzul din ba, za a fahimta ba. Yanzu da aka samu dan qur'ani ka tambaye shi yayin ne da Allah subhanahu wataala ya ce kul man kana aduwwan li Jibrila, me ya faru, me ya sababin? Dole sai ya koma ne tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wasu jama'a ne daga cikin Yahudawa suke tambaya wa manzon Allah. Manzon Allah da ya ba su amsa suka yarda da guda uku, guda ɗaya suka ƙi yarda da shi, cewa ai mala'ika Jibrilu maƙiyinsu ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda maƙiyin Allah ne, wa mala'ikati, maƙiyin mala'ikun Allah ne, wa rusulihi, maƙiyin manzannin Allah ne, wa Jibrila, maƙiyin mala'ika Jibrilu ne, wa Mikala, maƙiyin mala'ika Mikal ne, fa inna Allah aduwwul lil kafirin. Allah subhanahu wataala maƙiyi ne ga kafirai. Na'am.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Na'am.
وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allah subhanahu wataala ce walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, haƙiƙa mun saukar maka da ayoyi bayyanannu a fili, wa ma yakfuru biha, ba masu kafirce ma ayoyi da Allah subhanahu wataala na alqur'ani da ya saukar wa manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko mu'jizozin da manzon Allah ya zo da shi, illal fasiqun, sai fasikai, su ne Yahudawa. Na'am.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم.
Na'am.
بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wataala ce aw kullama ahadu ahadan, duk lokacin da kuka kulla wani alƙawari da su Yahudawa, na bazuhu fariqun minhum, da a samu wasu jama'a daga cikin Yahudawa su jefar da alƙawarin da kuka yi din. Allah subhanahu wataala ce bal aktsaruhum la yu'minun. Allah subhanahu wataala ce mafi yawan su ba za su yi imani da kai ba, masu imani ba ne. Tun kafin ka zo ma sun yarda da cewa annabin nan zai zo ne a garin da ya fi kowanne yawan dabinai, kuma sun san ka fiye da yadda mutum ya san ‘ya'yansa. To amma da suka zo sun gane siffofin a jikinka da duk wa'innan alamomin da yake cikin littattafansu, kuma sun tabbatar da hakan, amma suka yi musun su yi imani da kai. Allah subhanahu wata'ala ce ba masu imani ba ne. Na'am.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله
Na'am. Na'am.
نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi, a lokacin da wani manzo ya zo musu aka aiko musu, Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu min indillah, daga gurin Allah, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, musaddiqan lima ma'ahum, yana gaskata littafin da yake tare da su a Taura ko Injila. Allah subhanahu wataala ce nabaza fariqun minal ladzina utul kitaba kitaballahi wara zuhurihim, sai aka samu wasu jama'a daga cikin Yahudu da Nasara sai suka yi jifa da littafin Allah a bayan bayansu.
Bi ma'ana abin da aka ce musu a cikin littafin su da su yi imani da manzon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai suka ki. Ba wai sun ɗauki alkur'anin ba ne sun yi jifa da shi a cikin bola. A'a, abin da littafin su ne ya ce su yarda da annabi idan ya zo, kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya faɗa musu cewa annabin da ya zo, in ya zo ku yi imani da shi. Ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati wa bashiran bi rasulin yati min ba'd ismuhu Ahmad. Da ya zo bayana sunansa Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati, lokacin da manzon Allah ya zo musu da dalili a fili wanda suka iya gane cewa shine Ahmadu da Annabi Isa alaihi salam ya faɗi, sai suka ce ai wannan abin da ya zo da shi sihiri ne wanda yake a fili. Allah ce wa man azlam mimman iftara ala Allah al-kadhiba, wane ne wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya ƙeri ƙarya ya danganta zuwa ga Allah subhanahu wataala? Allah subhanahu wataala ya ce ka annahum la ya'lamun, kaman ma ba su san labarin da yake cikin littafin su na zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Allah subhanahu wataala a wani aya cikin suratul Araf Allah ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Su ɗin na Ahlul kitabi su ne wa'inda suka samu labarin annabin nan wanda bai koyi karatu a gurin kowa ba, bai koyi rubutu a gurin kowa ba, wanda yana nan rubuce a cikin littafin su a Taura da Injila. Amma da manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ya zo, sai suka ki imani da manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi, saboda su suna ganin a tunaninsu manzon Allah yayi zai zo a cikin Larabawa. Wannan muga duk wa'innan labarbarin ba Allah subhanahu wataala yana kawo mana da irin ta'annutanci irin da Yahudawa. Insha Allah a nan da tsaya bi na faɗa ne daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ne ku baki ɗaya kuma gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya bi mana. Da ga mu ba mu fara akan lokaci ba saboda muna samun matsaloli na na'ura, mu yi ta kan samu, sai sa da ga ba mu fara da wai ba mu jima ma mana tafsirin ba sai lokaci yayi. Wallahu ta'ala alam bisa. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر برد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فتم يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.